Idan kana so ka san masoyi na gaskiya, to ka bari Allah ya jarabe ka da wani bala'i. Idan kana so ka san masoyiya ta gaskiya wadda take ƙaunar ka tsakani da Allah, to ka bari a lokacin da Allah ya jarabce ka da wani bala'i, a wannan lokacin za ka san cewa wane ne masoyinka na gaskiya, wace ce masoyiyarka ta gaskiya. Saboda haka a lokacin da kake cikin farin ciki da jin daɗi da wadata, a lokacin ba za ka gane masoyiya ta gaskiya ba, sai lokacin da kake cikin talauci, sai lokacin da kake cikin jarrabawa, ko Allah ya jarabce ka da ciwo, ko Allah ya jarabce ka da wata masifa. A wannan lokacin za ka gane masoyiya ta gaskiya, a wannan lokacin za ka gane masoyi na gaskiya. Wasu mutane suna soyayya ne kawai saboda su ɗebe kewar da take a cikin zuciyarsu, amma ba su san cewa soyayya kamar amana ce a gare su. Duka wanda ya ɗauki zuciyarsa ya baka amana, to bai kamata ka ci amanarsa ba, bai kamata ka lalata masa zuciyarsa ba. Saboda haka idan ka san ba za ka auri ɗiyar mutane ba, idan kya san ba kya da niyyar ki aure sa, to bai kamata ki ɓata masa lokaci ba. Saboda haka zuciya da kake ganinta amana ce. Idan an baka ita, kada ka kuskura ka ci amana, saboda cin amanar zuciya wani ciwo ne, wani tambo ne wanda yana da wuyar warkewa. Zuciya ba ta da ƙashi, zuciya nama ne. Duka wanda ya yarda da kai ya baka amanar zuciyarsa, ka ci amanarsa, to ka sani fa abun da ka yi sai an maka. Abun da ka yi sai an maka. Idan kai ba a yi maka ba yanzu, to ka rubuta ka aje, za a yi ma ɗiyarka. Idan ba a yi ma ɗiyarka ba, to ka rubuta ka aje, za a yi ma jikanyarka, ko kuma za a yi ma wani a cikin familinku. Saboda haka soyayya amana ce. Dukanmu babu wanda yake so a zalunci wasu daga ɗiyan gidansu a cikin soyayya. To idan ba ma so a zalunci ƙannenmu ko a zalunci yannanmu ko a zalunci ƴan uwanmu a cikin soyayya, me yasa muke zalunta ɗiyan wasu mutane? Saboda haka nan ne yasa ni ce duka abun da ka yi shi za a yi maka. Yana da kyau idan za ka shiga soyayya ka shige ta tsakani da Allah. Abun da za ka fara dibi a wajen mace ba kyawunta ne ba. Yana da kyau ka dibi kyawu, amma mafi mahimmanci a rayuwarka shine ka dibi tarbiyyarta. Kai subscribe ɗin wannan YouTube channel.